Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu sauraron mu gami da kallon mu, barkanmu da arzikin kasancewa tare da ku. Daga gidan rediyo da talabijin na Salwa RTV, da muke yaɗa shirye-shiryenmu a kafafen sadarwa na zamani. Haka zalika za ku iya samun mu ta www.salwartv.com.ng. Sunana Amina Musa Katsina, ni ce zan karanto maku labaran namu na yau Litinin, 15 ga watan 11 shekara ta 2021, wanda ya yi daidai da 10 ga watan 4 shekara ta 1443 bayan hijira. Ga labaran namu kamar haka: manoma da mazauna na garin Dambuwa da ke jihar Borno sun fara biyan kuɗin haraji ga ƙungiyar ISWAP. Rundunar Sojojin Najeriya ta ƙaryata jita-jitan yi wa Shugaba Buhari juyin mulki. Hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta yi nasarar ƙwace hodar Iblis da ta kai darajar Naira biliyan 4 a Legas. Gwamnatin tarayya ta ware Naira biliyan 75 domin tallafawa ƙanana da matsakaitan 'yan kasuwa. Hukumar EFCC ta kama tare da tsare manajan daraktan First Bank, Nnamdi Okonkwo. 'Yan sanda sun fafataki 'yan bindiga sun ceto mutum 11 tare da ƙwato shanu 38 a jihar Katsina. Amurka ta baiwa ƙungiyar editoci na Najeriya Naira biliyan 93.3 su ci gaba da gudanar da ayyukansu. Tsohon shugaban ƙasar Najeriya Obasanjo ya ce sulhu ne kaɗai zai kawo ƙarshen rikice-rikicen Ethiopia. Ƙungiyar Taliban ta gudanar da faretin yaye sabbin sojoji a ƙasar Afghanistan. 'Yan bindiga sun hallaka jami'an tsaro takwas a ƙasar Kamaru sakamakon kwanton ɓauna da suka yi masu. Duka-duka a nan muka kawo muku ƙarshen takaitaccen labarin namu na yau. A madadin ma'aikatan Salwa RTV da waɗanda suka tace labaran namu na yau, ni Amina Musa nake maku fatan alkhairi.